Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro, wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Focus Radio and Television International. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum ke zama a wannan zaure tare da mai zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro, wanda yanzu ma ya kimtsa ya zauna domin ci gaba daga inda muka tsaya a karatun da ake yi na ilmantar da al'umma. Akar makalla, barka da shigowa zauren.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da aka saba ne kuma kai tsaye za mu ba da wasu ɗan lokuta wadda malam yake amfani da su ya ja mana kunne ya kuma faɗakar da mu akan wasu muhimman abubuwa da suka shafi rayuwar mu duniya da lahira, wanda daga bisani kuma mu shiga cikin shirin gadan-gadan kamar yadda aka saba ta hanyar ba ku dama ku shigo domin yin tambaya a cikin wannan shiri mai albarka. Akar makallahu, da me zan bar shirin ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu buɗe shirin ne da abubuwan da ake samun su idan aka tsare dokokin Allah.
Na'am.
Ana idan da al'umma za ta dawo ta tsare dokokin Allah ta daina ayyukan sabo, duk da dai ɗan adam an sani ba zai rayu ba sai da wasu kurakurai, saboda haka annabi ya faɗa. To amma akwai abubuwan da ake yin su bisa ganganci. Laifuffukan da muke yanzu mafiya rinjayen lokaci a bisa ganganci ake yin su. Domin kowa ya san abin da yake ba daidai ba, ya san abin da kuma yake daidai. Malam Bakar, ana fama da wahalar rayuwa, ana fama da kuncin rayuwa, ana fama da rashin kuɗi, ana fama da cututtuka da jinya iri daban-daban, wanda kuma mafita daga cikinsu ya zama da wahala. To amma Allah ya yi alkawarin abubuwa guda 12 wanda zai ba wa mutane idan sun kiyaye masa dokokinsa suka daina sabo da gangan. Sannan kuma akwai abubuwa guda 7 wanda ya ce zai ba su su a lahira. Kaga kenan ai hagun da dama kenan. Wannan ka haɗa su abubuwa ne guda 19. Allah zai yi wa mutum abu 12 idan ya tsare dokokin Allah ya zama baya sabo sai dai inda kuskure. Abu na farko wanda Allah zai yi masa shine al-khuruj min kulli dhiqin. Allah zai sanya masa mafita daga kowane irin kunci. Ai ka san yanzu ana fama da kunci. War rizqu, kuma Allah zai bashi arziki ta inda baya tsammani. Malamai sun yi istinbadin wannan a ƙarƙashin ayar da take cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Malamai suka ce to wanda ya tsare dokokin Allah, sakamakon abin da zai fara girba a duniya shine Allah ya fitar da shi daga kowane irin kunci a rayuwar, sannan kuma zai azurta shi. Abu na biyu, idan mutum ya tsare dokokin Allah ya daina aikata aikin sabo bisa ganganci, shine zai samu taisirul umur, ma'ana sauƙin al'amura. Duk al'amuran za su zamanto da sauƙi. Shi ma wannan malamai sun yi istinbadin sa akan wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya daga al'amarinsa sauƙi. Shi yasa bayan Allah nagartattu duk rayuwar da ake ciki da kunci, wanda suka riƙe Allah da gaske ba su yin sabo, sai dai kuskure idan ya faru, to zaka ga al'amuransu duka suna da sauƙi. Malamai suka ce faman ittaqallaha, wanda ya ji tsoron Allah, yassara lahu al-umur, Allah zai sauƙaƙa masa al'amuransa na rayuwa. Wa sahhala alaihi kullu asirin, duk wani abu mai tsanani sai Allah ya sauƙaƙe masa shi. Dan haka mu dawo ga Allah. Abu na uku wanda in mun tsare dokokin Allah, Allah zai yi mana su shine alhidayatu lil ilmi nafi. Allah zai dora mu akan ilimi mai amfani, ba fa ilimi mai cutarwa ba. Akwai ilmummuka da duk mutane suke kai, ba dole ne su amfane su ba. To idan mun tsare dokokin Allah, mun daina sabo, bin Allah muke yi, to zai dora mu akan shiriyar bisa ilimin da zai amfane mu. Duk yawan ilimi kuma in bai amfanar ba ya zama shirme.
Shi ma malamai sun fitar da wannan a ƙarƙashin faɗin Allah da ya ce wattaqullaha wa yu'allimukum.
Na'am.
Allah in kun ji tsoronsa kun tsare dokokinsa zai ilmantar da ku ilimi mai amfani, domin ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In kun ji tsoron Allah, Allah zai sanya muku furqanan. Furqanan malamai sun tafi akan shi ne abin da yake yufarriqu bainal haqa'iq wal batil, wato abin da zai rarrabe tsakanin abin da yake tabbas da abin da ba tabbas ba. Abu na huɗu da Allah zai yi wa mutane inda za su zo su riko da addininsa su bar aikin sabo shine itlaqu nurul basira. Allah zai ba su sakakkiyar hasken basira. Yanzu idan ka lura kusan kamar basirar mu ta fara lalacewa. Saboda hatta gwamnoninmu da shugabannin ƙasa da duk waɗanda suke sai su rasa hanya ma da za su je su fitar ma da 'yan Najeriya saboda basira ta ƙare. Kuma zunubi ke jawo wannan. Zunubi yana toshe wa mutane basira su rasa mafita a cikin rayuwa. Basirar da zaka samu ka fita, wannan abun ya ce maka gashi ga hanyar da zaka bi ka fita, sai ka ga ka kasa. To idan mutane sun bi Allah, sun daina saɓon Allah, suna bin Allah, to za su samu sakakkiyar basira mai hango musu abin da zai musu amfani da abin da ba zai musu amfani ba. Abu na biyar, idan da za mu taru mu daina saba ma Allah, abin da Allah zai yi mana a wannan rayuwar shine mahabbatullah wa mahabbatu mala'ikatihi wal qabul fil ard. Allah zai sanya mana soyayyarsa, manzon Allah zai so mu, mala'ikun Allah za su so mu, sannan Allah zai rubuta mana karɓuwa a ƙasa. Duk inda muka shiga a duniya sai an karɓe mu saboda mun tsare dokokin Allah. Ubangiji ne ya faɗa a cikin suratul Tauba ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoronsa. Kuma dama ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki da sannu Allah mai rahama zai samu su wudda. Wal wudda shine Allah ya soka daga farko. Sai ya kira Jibrilu ya ce wane ina son sa, ka so shi. Idan ya so ka sai Allah ya ce to ka je saman ɗaya ka faɗa wa mala'iku duk su so wannan mutum. Ka je sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai. Sannan sai ka saki soyayyarsa kuma a duniya. Da za mu zamanto masu bin Allah, da wannan shine Allah zai yi mana. Na shida da abin da zai samu mutane idan suka bar aikata aikin sabo shine nusratullah ta'ala wa ta'yiduhu wa tasdiduhu. Allah zai saka nasararsa a kanka, kuma zai karfafe ka shi Allah, kuma zai tabbatar da kai. Kaji abubuwa guda uku: zai taimake ka, zai karfafe ka, zai kuma tabbatar da kai. Shi ma wannan ya zo a faɗin Allah da ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda kuke Allah zai kasance tare da ku saboda kun ji tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ga wa Annabi Musa lokacin da ya aike shi, akar ka ji tsoro, la takhafa, da kai da Haruna kar ku ji tsoro, innani ma'akuma asma'u wa ara, ni ɗin nan tare da ku nake, ina jin ku ina kallon ku. Don haka waɗanda suka bar aikin sabo haka Allah yake musu. Abu na bakwai shine wato yin wannan aikin da rashin saba ma Allah da komawa ga Allah sababin lijalbil baraka, zai zamanto sanadiyya sai ya jawo maka albarka. ‘Yan kuɗinka ‘yan kaɗan sai su maka amfani, ɗan ilimin kaɗan kaɗan sai ya amfane ka, ɗan abin da kake da shi kaɗan ne sai ya amfane ka, saboda ka ji tsoron Allah ka tsare dokokinsa sai ya saka maka rahama. Ya faru da wannan a cikin suratul Araf, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Allah ya ce da mutane za su ji tsoron mu na alƙariya gaba ɗaya ko na ƙasa ko na duniya, su tsare dokokinmu, da mun buɗe musu albarkar sama da ƙasa. Abu na takwas da za su samu shine albushra fil hayatid dunya. Haka sai ka rinka jin daɗi a rayuwar duniya. Almuttaquna lahumul karama. Allah ya ce masu tsoron Allah za mu ba su karamci da mutuntaka, wasa'ada da dacewa da arziki. An gane? Kuma Allah zai musu albishir. Saboda ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya. Kaji albishir ake musu a rayuwar duniya.
Shi yasa ma in sun zo mutuwa za a ce musu innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna.
Na'am.
Ana musu albishir da aljanna. Abu na tara da Allah zai yi wa mutanen da suka tsare dokokin Allah, suka zamanto ba sa sabo bisa ganganci, alhifzu min kaidil a'da'i wa makrihim.
Mm.
Duk maƙiyanka a duniya Allah sai ya kiyaye ka daga makircinsu.
Na'am.
Allah zai baka tsaro daga makircinsu. Allah zai baka tsaro daga maƙiyanka dan ka tsare dokokin Allah. Saboda haka kai ma sai mu saka maka tsaro. Yau kenan da mutane za su ji tsoron Allah, da tsaron nan ya tabbata, da kuma abin da suke jin tsoro ya tafi.
Mm.
To amma ina, a cikin wannan rashin tsaron wasu suke neman kuɗi, a haka suke rayuwa akan mutane da cuta da cutarwa.
Mm.
Abu na 10 da zai samu mutane in sun tsare dokokin Allah suka bar yin sabo, hifzu zurriya. Hatta ayanka Allah zai tsare su. Kada ma abin da kake ji, ka ji tsoron kuɗinka, ai ka ji tsoron kanka, ka ji tsoron dukiyar, ka ji tsoron ƴaƴanka.
Mm.
To duk za mu tsare maka sosai ne. Ai kaga komai ya haɗu. Daga cikin abin da Allah zai yi wa masu tsoron Allah, masu tsare dokokin Allah shine qabulul a'malis salihah.
Na'am.
Allah zai karɓi ayyukan duk da suka aikata kyawa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah.
Mm.
Na 12 shine annajatu min azabid dunya. Duk kaskancin duniya da wulakanci Allah zai cire ka a ciki.
Na'am.
Saboda Allah ya faɗi wata magana a cikin suratu Fussilat, tare da cewa yana magana ne da Samudawa. Yace Samudawa mun shiryar da su, muka ɗora su akan basira, sai suka zaɓi makanta. Muka ba su shiriya sai suka zaɓi bata. Sai muka kama su da azaba, in ji Allah, da tsawa. Sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani saboda taƙawarsu. Waɗannan abubuwa guda 12 su Allah yake ma ɗan adam a rayuwar duniya idan ya ji tsoron Allah ya tsare dokokin Allah. To Malam Abubakar, yanzu kenan kamar yanzu ƙalubalen ga abin da Allah yake in mun daina sabo.
Mm.
Ko kuma ka san in ba a daina ba zai koma kan abubuwan sabo?
Haka ne.
Yau to ƙalubalen kenan. To sai mu fuskanci kuma lahira yanzu. In an je lahira ka tsare dokar Allah mai zai maka? Su ne abubuwa guda 7.
Na'am.
Abu na ɗaya, takfiru sayyi'at. Allah zai kankare duk kurakuranka saboda ka ji tsoron Allah. A lahira Allah sai kankare su duka. Wa izamul ajr, saboda ya ce wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Wanda duk ya ji tsoro na zan kankare masa. A wata ayar cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kun nisanci manyan to ƙananan zan gafarta muku su. Wannan a lahira za ka tashi babu zunubi. Na biyu a lahira abin da Allah zai maka saboda ka tsira dokokin Allah shine yuhsharul muttaquna yawmal qiyamati mukarrabina mu'azzamin. Masu tsoron Allah, Allah zai tada su a ranar tashin alkiyama, daraja su ake, girmama su ake. Saboda Allah ya ce wa yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafdan. Ranar da za mu taro masu tsoron Allah zuwa ga Allah, jama'a jama'a, group group, haka za mu taso da su.
Na'am.
Abu na uku, almuttaquna la tanqati'u khullatuhum wa suhbatuhum abadan.
Na'am.
Idan kana da aboki a wannan duniyar amma dan tsoron Allah kuka yi abota, ba dan duniya ba, ba dan matsayi ba, ba dan kuɗinsa ba, ba dan komai ba, dan tsoron Allah, to in kun je lahira Allah zai haɗa ku. Saboda nassin Qur'ani da ya zo cikin suratul Zukhruf yana cewa al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun, sai ya ce illa al-muttaqin.
Na'am.
Abokai da suka so juna dan duniya, dan siyasar ku ɗaya, dan fatin ku ɗaya, dan wane ne shi yasa kawai kake kaunarsa, dan kuɗinsa, dan abun hannunsa.
Mm.
Allah ya ce zan haɗa ku ku zama abokan gaba a ranar tashin alkiyama. Illal muttaqina, sai abotan da suka yi abota dan Allah, su ne kawai zan bar su akan abotarsu. Abu na huɗu, almuttaquna fi darajatil ula aminun. Waɗanda suka ji tsoron Allah, Ubangiji zai ba su darajar maɗaukakiya kuma a amintattu.
Na'am.
Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, zuyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah.
Mm.
An ƙawata ma waɗanda suka kafirta rayuwar duniya, suna ba'a ma ga waɗanda suka yi imani a wannan duniyar. Allah ya ce amma masu tsoro na, waɗanda suka kiyaye dokokina ba su saba min ba, su ne sama da waɗannan kafiran a ranar tashin alkiyama. Na biyar, yarisuna aljannata wa na'imiha.
Na'am.
Waɗanda suka kiyaye saɓon Allah, suka bi Allah, suka rayar da rayuwarsu kan bin Allah, za su gaje aljanna da ni'imominta a ranar tashin alkiyama. Ya faɗa cikin suratu Maryam yana cewa tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Waccar aljannar mun gadar da ita ga wanda ya kasance mai tsoron Allah daga cikin bayinmu. Sai abu na shida, yusaquna alal jana'ib, wato najaibil ila aljanna wafdan wafdan. Za a taro su su masu tsoron Allah waɗanda suka bi Allah ba su saba masa ba, za a koro su zuwa ga gidan aljanna jama'a jama'a, kamar yadda ya faɗa a suratul Zumar. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Ubangiji ya ce za a koro masu tsoron Allah, ana kora su suna tafiya zuwa ga aljanna jama'a jama'a, har idan suka zo bakin aljanna sai a buɗe ƙofofinta, sai masu gadin gidan aljanna su ce musu amincin Allah ya tabbata a kanku, daɗin rayuwa a gare ku, ku shige cikinta kuna madawwama. Wannan shine abin da za a musu. Sai na ƙarshe shine na bakwai, abubuwa 19 kenan, wanda al'ummar da ta rayu ba sabon Allah za ta samu bakwai a lahira, za ta samu 12 a wannan duniya. Wannan shine humul fa'izuna bi a'la darajatil janna, wato za su rabauta da gidaje mafiya ɗaukaka a cikin gidan aljanna. Saboda Allah ya ce inna lil muttaqina mafaza, wato waɗanda suke masu tsoron Allah suna da mafaza. Mafazan ita ce wata daraja da samun babban rabo. Inna lil muttaqina la husna ma'abin, lalle waɗanda suka tsare dokokin Allah suna da kyakkyawar makoma. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, wato waɗanda suke sun tsare dokokin Allah suna cikin aljanna da ƙoramu. Fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, suna wuraren zama na gaskiya nan ga mamallaki mai iko shine Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya ba mu wannan sifar, Allah ya kuma tsare mu daga saba masa. Waɗannan abubuwa su ne guda 19 wanda ɗan adam mai imani da Allah ba mai ganganta sabon Allah ba zai samu 12 a duniya, 7 a lahira. Allah ke mana arziki.
Amin. Allah saka da alkhairi ya karmakallahu. Allah ya amsa kuma ya sa muhimmatu wajen aikata dukkanin abubuwan da za su gyara mana rayuwar mu duniya da lahira. Da fatan mun ji kuma za mu gyara din. 08028117338 ko kuma 07036953846 za a kira domin yin tambaya a cikin shirin kamar yadda aka saba wanda yake gabatarwa kai tsaye inda aka. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar ya kai da Shek ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana?
Kai ne kuna magana da kawai zuwa kuna karamar hukumar Yanin Kudu ba.
Na'am.
Ina yi malam Allah ya ƙara ɗaukaka shi duniya da lafiya, ina godiya irin nasihohin da suke yi.
Amin.
Muna godiya mu ma.
Allah ya ji kan iyaye.
Amin, mu ma muna maka muna godiya.
Gode, Allah ya rufa, Allah ya ƙara zuriya mai albarka, ku ba shi lafiya.
Mun gode, Allah shi albarka. Jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ana Bakar ya da kai da malam ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya, wa ke magana?
Ba abin da za mu ce ba sai dai mu ce Allah maka albarka kuma Allah ji kan magabata.
Amin, mun gode.
Har da Allah wannan ilimi da suke ba mu a cikin jihar ta Gombe ko kuma cikin Najeriya ko duniya gaba ɗaya, ko Allah ya dora a mizani.
Amin, muna godiya.
Tambaya na guda biyu malam.
Na'am.
Na farko abin da ya shafi zamantakewa na iyali na gida.
Na'am.
Shi ne muke so ka ɗan yi wa mata nasiha.
Na'am.
Za a ga wani lokaci yanzu namiji yana zaune lafiya kalau da matarsa, an rabu lafiya, amma in mutum ya je ya dawo sai ka ga mata ta yi fuskar shanu ta tsime, kuma an ta zo kana tambayar ta sai ga ta riga ta ji ta sai maka babu. To mazaje har irin wannan sai a zo a samu matsala, ita ma a zo wani lokaci yakan faruwa. Allah ya ba da lada. Sai kuma tambaya na biyu malam.
Abin da ya shafi harka na ɗan adam a cikin Najeriya, za a ga laifin shugabanni ne kan ko laifin talakawa ne. Ana cewa wani lokaci a ce ai laifin mu ne mu talakawa. Kullum abun nan na rayuwar tsada da kuma yake yi. Yau a ce maka komai ka abu a kasuwa yana karuwa. Yau dai talakan Najeriya ya dawo iya duk abin da yake nema abinci. To malam, shi ne kusa muke so ka yi mana kira da ainihin shugabanni da kuma talakawan, a ina matsalar ne take. Allah muku albarka, kuma Allah ta ka lafiya, Allah baka ainihin duk abin da ya dace mana, Allah hana aljanna fito da Allah ta ku lafiya.
Amin.
Amin, muna godiya.
Amin, muna godiya.
Madalla.
To kamar yadda tambayarsa ta farko ta nuna cewa mutum yana rabuwa da matar shi lafiya, amma in ya dawo sai ya samu ta ɓata rai. To, wala Allah abin ba zai rasa nasaba da wani sababi ba watakila. Ko dai akwai matsala da ta faru tsakaninsa da ita sannan da ya dawo kuma ya hau kan wannan abun ɗin, ko kuma dai babu matsala da ya fita ne ya aikata wani abu, ko kuma ita bayan ya fita ne ta aikata wani abu, ba abin da Allah baya sakawa a ciki. Amma farko zamantakewa na iyali, Ubangiji ya saka ƙa'idoji na cewa zama ne wanda yake la darara wala dirara, ba cuta ba cutaswa.
Na cutarwa.
Sannan Ubangiji ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku ya wato ku ɗabi'antu ko ku rayu da matanku akan abin da yake shari'a ta yarda da shi. Sa'annan husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u, ka gamu da ɗan uwanka fuskar ka tana sake, sadaka ce. Yasa manzo Allah ya ce tabassumi wajhika fi wajhi akhika sadaka.
Na'am.
Murmushinka a fuskar abokinka sadaka ce. Shi yasa wasu ayyuka nagartattu da annabi ya lissafa, sai wani sahabi ya ce in na gajiya fa, sai ya ce kuffa sharrinka annas, ka kame sharrinka daga barin mutane. Saboda haka zamantakewar da Allah ya saka mana zamantakewa ce ta haƙiƙa, ba zamantakewa ce ta cutarwa ba.
Na'am.
Sannan kuma da ai fushi a zauna ba a magana, to gara a faɗi maganar da ta damu mutum ɗin wadda ake fushin da shi ya san abin da za a yi domin a warware ta.
Gaskiya ne.
Saboda zama a kuntace wannan azabtar da juna ake kuma ba daidai ba ne. To amma abin da nake son in faɗi kuma banda wannan,
Na'am.
yana fa iya yiwuwa zunubin da mutum ya yi a waje da shi ne Allah ya jarabce shi akan matarsa.
A gida.
Eh. Sufyanu Suri yake faɗi yake cewa shi zunubi in ka aikata shi, to ko akan matarka zai iya faruwa sakamakonsa, kuma ko akan abin hawanka zai iya faruwa. Wani lokaci za ka iya ajiye abin hawa sai ka zo lafiya ƙalau, amma in ka zo hawansa na biyu sai ya ƙi tashi.
Ƙwarai.
Kai tunaninka kawai abin da za ka ce ƙarfen nasara ne, ba da tabbas. A'a, shi kuma musulunci abin da yake cewa tuna dai, ka tuna akwai wani zunubin da kai. Saboda ya faru da Sufyanu Suri idan ban manta ba, ya hau raƙuminsa sai raƙumin ya ƙi tafiya, ya yi ta dubi-dubi, sai ya ce akwai zunubin da ya yi ma Allah, shi yasa Allah ya jarabce shi.
Na'am. Ikon Allah.
Don haka sai ya sauka daga kan raƙumin ya samu ruwa sai ya yi alwala, sai ya raka'a guda biyu na kafarar zunubansa. Da ya yi wannan ya roƙi Allah ya fi masa zunubin da ya hau raƙumin sai ya kama tafiya. Ba inda inda haka yake tafiya. Shi yasa yake cewa ya ce zunubi ana hukunta ka da shi akan matarka, za ka iya bankwana da matarka lafiya kalau, amma kila a kasuwarka zunubi kai, kila ka ci mutuncin wani, kila ka yi mummunan abu a can, ka saba ma Allah. To sai Allah kuma ya sa babu inda za a yi maka uquba ka ji zafi, sai a sa matarka ta juya ma baya.
Haka kawai.
Haka kawai wallahi, ko ita ka tambaya me na miki za ta ce babu. Haka kawai Allah yake son ya azabtar da kai da wannan zunubin. Wannan idan ka je ka dubi manhajus salihina za ka samu irin waɗannan abubuwa an kawo su misalai na abin da zunubi yake haifarwa. Ko tsakaninka da 'ya'yanka ka yi laifi sai Allah ya sa wani ya zama, ko tsakaninka da wasu kai ke wani laifi to sai a sa wannan Allah yana son ka kenan, sai a sa wannan abin ya zama maka damuwa domin ya zama to kafara zunubanka. Saboda haka ban sani ba ko hakan ne ya faru, amma dai ko ma ne Allah yana yin wannan saboda ya sa ɗan adam ya shiga nadama. Shi Allah in yana son ka da rahama, hanyoyin tattara ka da yake Yakan kawo abubuwa ne ta yadda in kana da ilimin abubuwa to sai ka yi raja'i, ka koma ka yi nuzuli akan abin da da kake tafiya akan sai ka nemi yafiya, to sai ka ga abubuwa sun dawo normal. To amma wanda shi bai san wannan ba kawai zai ɗauka ai haka kawai take ɓata mun rai, haka kawai take tsume mu. Ba haka kawai ba ne, akwai zunubanka. Kuma wani ba zai ji daɗin wannan maganar da zan faɗa ba, amma ita ce gaskiya.
Gaskiya ce.
Yawwa, saboda magabata da haka suke auna laifuffukansu. Abin hawan sun yaki tafiya su ce suna da laifi, matarsu ta ɓata rai. In ka duba ka ga cewa ka ba da cefane, ka ba da abinci, ka yi komai, to akan me ake ɓata rai? Tuna baya ka yi zunubi, akwai zunubi. Allah ne yake son ka da wannan. Ka yi sallah raka'a guda biyu ka roƙi Allah ya yafe maka wannan zunubin, za ka ga an shirya ba tare da ɓata lokaci ba. So amma mutane ba za su karɓi wannan a matsayin darasin ba, saboda kowa yana jin haushin ɗan uwansa. Ka san zamantakewar da ake kamar ta gaba ne. Mace ba ta ƙaunar mijinta, mijinta ma baya ƙaunar ta, haka ake zama kawai. Kowa ya za a yi in ci mutuncin wani. Ita mace ta tafo da zaman cewa namiji ba ɗan goyo da zani ba ne, kaga kenan ba za ta kyautata masa ba. Shi kuma ya auro mace yana cewa ba a sakewa mace.
Tare na ka.
Tare na ka. To kaga kenan kowa ya kafa mugunta a gidansa.
Haka ne.
Kuma da haka ake rayuwa. Saboda haka sai a yi ta samun matsaloli. Na haka ita gata gata nan, shi ma gashi gashi nan, to sai a yi ta samun matsaloli. To wannan shine. Saboda haka ni shawarar da nake badawa, mutum ya samu kansa cikin irin wannan, to akwai wani laifi da ya aikata ma Ubangiji wanda yake neman Allah ya yafe mishi. Hannunka mai sanda Allah yake masa, kamar yadda magabata suka ɗauki wannan darasin. Mu ma haka ya kamata mu ɗauka.
Na'am.
So wannan shine abin da ya kamata.
Na'am.
Tambayarsa ta biyu da yake magana akan wai yanayin rayuwa, wani lokaci a ce talakawa ne, wani lokaci kuma a ce to ai shi laifi kamar yadda muka faɗa, wato shi yake kawo matsala.
Yanayin laifin
Laifi shi yake kawo matsala, musamman laifi da ake ma Ubangiji. Yanzu dai ka dubi duk yawan mu a duniya, yawan da muke da shi, idan mun kai biliyan nawa a duniya, sanadiyar a zo nan a haife mu saboda zunubi ɗaya ne da Annabi Adam ya. Ka san ko zunubi kenan yana da illa.
Sanadin zuwan mu ma.
Sanadin duniyar ma gaba ɗaya cewa a turo Annabi Adam ya zo ya haihu, ai da watakila duk a aljanna za a haife mu.
La ilaha illallah Muhammadu.
To amma saboda sanadin wannan zunubin Allah ya ce ma Annabi Adam ka fita. Wa asa Adamu rabbahu, Annabi Adam ya saba ma ubangijinsa, sai Allah ya ce fagawa.
Ya fito aljanna.
Fagawa, ka halaka kuma ka sha wahala.
Inna lillahi wa inna
Saboda inna laka Allah taju'a, yanzu kana gurin da ba yunwa. Wala tazma'u, ba za ka ji ishirwa ba, wala tadha, ba za ka ga hasken rana ba, balle ta dame ka. Kana gurin muka fitar da kai saboda laifin da kai, ka je ka haifi zuriyarka a can, waɗanda suka gyara su dawo wannan gidan, waɗanda ba su gyara ba za mu aika su wuta. Ibnu abin nan sa in ka yadda ka yadda, in baka yadda ba za ka gani, domin da ni da kai duk mutuwa za mu, ba wanda ba zai je gurin Allah ba. Sannan dubi abin nan, koma kuma ka kalli zina yadda take, ita kuma tana jawo talauci, tana jawo talauci, to ana yin ta ita ma. Ka dubi abin nan muskirat, kayan shaye-shaye wadda ake sha, talakawa ne suke sha, ‘ya'yan talakawa suke sha. To waɗannan abubuwa duka, ka dubi yadda ake maɗigo, ka dubi yadda ake gishu a kasuwa, duk waɗannan abubuwa Allah ya ce ya ayyuhan nasu innama baghyukum ala anfusikum, ya ce ya ku mutane, ni ina sama da ku akan al'arshi na, zaluncin ku akan ku yake karewa, in ji Allah. Ni ba zai same ni ba ko kaɗan, zai hawo sama zan tarwatsa shi, idan na tarwatsa shi zai shiga gidan kowa. Shi yasa at-talib wasa wal abin nan nagartacce da mutumin banza, dukkan mu sai mun sha wahala, dukkan mu, in ji Allah. Yace sai dai in an mutu na ware mutanen kirki, amma yanzu kan musifar sai ta game kowa. Ba alaran ma kake ba, ko in kai tari Qur'ani ne yake fita, sai musifar waɗannan mutanen ta shafe ka. Ba istighfari kake ba, duk abin da kake sai ta same ka. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi waɗanda kawai suka yi zalunci kaɗai ba. Shi yasa Allah ya wajabta ma gwamnati ta yi umarni da abu mai kyau, ta hana mummunan abu, saboda ita ke da ƙarfi. Har ma wasu maganganu da ba su inganta ba sosai ana cewa su idan abin nan tsayar da shari'ar Allah da haddi a bayan ƙasa, duk da dai maganar bata inganta ba, cewa a tsayar da haddin Allah da shari'ar Allah a bayan ƙasa na awa ɗaya ko na wuni ɗaya ya fi a yi shekara 40 ana yi mutane ruwan sama. Saboda alherin kafa shari'ar Allah da hana munanan ayyuka ya fi komai. Ba abin da yake sa Allah ya gyara rayuwar mutane kamar su bi Allah. Wallahi tallahi Allah ƙaunar su yake yi. Amma duk waɗannan abubuwa ko an ƙi ko an so, ai Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abin da ya same ku na musifa saboda abin da hannunku ya aikata ne. To ai hannun ba na gwamnati kaɗai ba, ba na ɗan kasuwa kaɗai ba, hadda na malamai, hadda na talakawa, hadda na 'yan kasuwa, hadda na waye, kowa da kowa yana da irin nasa zunuban. Dukka la nuzakki ahadan, ba za mu iya tsarkake wani mutum ɗaya ba, dukkanmu ne gaba ɗaya. Saboda haka shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya faɗa, ya ce ma duk da haka wa ya'fu an kasir, ina yafe wasu da yawa, yafewa wasu nake, ina ɗaga muku kafa ne. Ai kaga cewa wa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmi, da zan kama mutane da irin zaluncin da suke da munanan ayyukansu ɗaya bayan ɗaya, duk abin da suka sai na kama su. Wallahi ya ce ma taraka ala zahariha min dabba, wala ba zan bar mutum ɗaya ba a cikin ku, duk kashe ku zan yi, in ji Allah. Da kowa zan kama shi da laifinsa, wallahi duk kashe ku zan yi. Saboda haka matsalar nan a wajen mu take dukkan mu gaba ɗaya. Ba dama ka ware gwamnati, kowa yana cikinta.
Kowa yana
Don haka shi yasa Allah ya ce fatubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, ku tuba gaba ɗayan ku, gaba ɗayan ku, la'allakum tuflihuna, za ku samu rabo. Ku tuba gaba ɗayan ku, idan kun tuba duk zan yaye waɗannan abubuwa. Saboda haka idan wai kana neman wani ɓangare za ka ɗora laifi, dukkanmu ne, dukkanmu ne kawai. Saboda haka tuba ya kamata mu yi, mu daina mummunan aiki. Sannan abin da ake nema a wajen shugabanci shi kuma ya tuttumɓuke tubalan zunubai, ya tuttumɓuke su. Idan mutum ya yi laifi a yanke masa hukunci, a hukunta shi. Shine ba za a bar barna ta ci gaba ba, sai dai a bar ibada da alheri da ayyuka nagartattu su ci gaba, to sai Allah ya kawo mutane alheri. Wannan shine.
Allah saka alkhairi da wannan nasiha.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Da ke magana daga ina?
Zan buga ya haya da malam, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya. Kashi ya fi noma wahala, barkanka da warhaka.
Ba a ji.
Yawa, da fatan alkhairi ga malam. Wannan tawagar da ake an zo wajen Allah ya ya akwai gidan gida lafiya.
Amin.
Muna godiya.
Allah ƙara karatu albarka.
Amin.
Amin.
Amin. Mun gode.
Malam, to kamar muna kasuwa wani lokaci.
Na'am.
Wani lokaci a ko mu kama ko kuma a haɗu da wa'yansu wanda sun ga irin masu ɗauke ɗauken kayan mutane.
Na'am.
To wani lokaci in aka yi za a kama wanda ya ɗau kayan wani. To za muna sawa a sa su a gaba a je su inda aka suka ɗauka mero mai kaya kayansa.
Na'am.
To wani lokaci kuma na ka bi su ko su watsar ko kuma a samu da a karɓi kaya a rasa inda suka ɗauko.
A ƙwace.
To in aka ajiye irin wannan kayan, wani lokaci muna tunanin ko za mu ƙara ganin su don mu haɗu su mu je ko daga nesa su nuna mana mu mayar, to ba a samun ganin su. Wani lokaci kaya suna tare, to irin wannan kayan mara ya za a yi a irin wannan kayan?
Na'am.
To ne tambayar da muke yi, wani lokaci abin ya faruwa a kasuwa ne, wani lokaci zai mu samu irin wannan kayayyakin suna na kasa, to ya za a yi da wannan kayan?
Irin
Ba a san nawa ya ba ne su ko ba a san su wanda suka ɗauko.
Suka ɗauko, na'am. Babu laifi.
To alhamdulillah.
Da fatan za ta yi lafiya, Allah ne ya kuwa biya lafiya.
Amin amin. Wannan akwai taimaka ma al'umma a ciki. Idan an samu kaya wanda suka sata kuma an kama su an karɓi kayan, ana mayarwa masu shi, to wannan daidai ne idan an samu masu shi. Kayan da duk aka karɓa da hadun masu sata saboda sun gudu ba a samu mai kayan ba, to abin da ake da kayan shine sai a sadakar, balle hukuma ce ta kasuwa. Sai a sadakar da kayan, za a ajiye shi dai ya samu wani ɗan lokaci haka don mai yiwa ko mai shi zai fito. Idan bai fito ba to sai a masa sadaka da kayan, cewa wannan kayan Allah ya kai ladan ga wadda aka yi ma wannan satan. Da wannan manufar, don shine kaɗai hanyar da zaka iya bi ka fita daga wannan al'amari. Kuma wannan shine muke fata. Kuma gaskiya yadda suke yi din, ana yi ana mayarwa mutane, to wannan gaskiya abu ne na taimaka ma juna. Sannan su kuma ɓarayin nan muna roƙon Allah ya shirya su.
Su waɗannan sace-sace da ake ganin kamar za a wadata ba za su iya biyan buƙata ba. Ba wanda zai je kama hanyar sabo kuma ya tsammanin da ita zai wadata, sai dai ka ƙara ma kanka wahala.
Mm. Mm.
To kaga kuma ma sannan a hakan ɗin ma watakila a bi ka kana gudu ka zubar, sa'annan a ɗiba, watakila in ta zo da tsautsayi a maka duka ya ma wuce abin da ake ma abin nan.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
So muna fata dai Allah ya shiri matasanmu, kuma gwamnati muna kira gare ta ta ƙara buɗe ƙofofin samar da ayyukan yi.
Mm. Mm.
Domin galibi wasu abubuwan da suke faruwa fa, wato babu aikin yin, babu ilimin, babu zuwa makarantar, musamman ma yanzu kaga da yake makarantar ta zama ta ƙara kuɗi, abubuwa sun ƙara tsutsukewa, so iyaye fama suke da kansu, suna neman abincin da za su ci.
Mm. Mm.
Don haka gwamnati ta kalli abubuwa, wannan shine abin da ya kamata a duba, a samar da wasu ƙofofi wanda za su ƙara buɗe ƙofofin ayyukan yi domin a samu.
Mm. Mm.
Kuma ya kamata inda shawara za mu bayar gwamnati ta karɓa, yana da kyau ta rinƙa shirya kamar wasu tarurruka irin na matasan nan, ana wayar musu da kai.
Mm.
Wannan zai sa don wani lokacin wallahi abin da yake faruwa Malam Abubakar ne santar matasan da ake shine babbar matsalar.
Mm. Mm.
Wani yana buƙatar kawai rana ɗaya in an masa magana zai gane, kuma wallahi sai ya shiryu, sai ya kintsu.
Mm. Haka ne.
Sana'ar da kake son ka ɗora shi zaka kintsu. Amma yanzu yadda misali kawai, yanzu misali ka ɗauka gwamna yana son zai yi taro, ka san dai cika gurin za su.
Sosai.
To a wajen a yi musu bayani mana, ko da malami a kawo wanda zai ja hankalinsu da addini, abin nan ɗinsu, za su amsa.
Mm.
To amma kaga babu, sai dai kawai a haɗa su a yi ta maganganun da ba su kenan ba. In ƙarya ce gwamna zai iya yi, in yaudara ce zai iya yi, in menene zai yi, shikenan kawai a yi a watse shikenan a gurin. So kaga kenan ba a cimma burin da ake da buƙata ba. Saboda haka abin da ya kamata a yi, waɗannan matasa tattalin su ake yi, tattalin su ake. Saboda haka a iya shirya musu wasu tarurruka na wayar da kai da koya musu sana'a. Ko za ka ga wani lokacin ɗan jarin da za a ba su ba wani jari na wanda zai ya taka kara ya karya ba. Don sun su duk an samu masu nutsatsu za su riƙe kansu. Saboda haka ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata. Na san lokacin manzo Allah ya samu wasu matasa, abin da ya kawai shine ɗayan fa gatari ya saya ya bashi, ya ce ka rinƙa yin itace, shikenan ya kafa masa tushe. Ya fara yin itace sai arziki yana zuwa.
Asalin empowerment kenan.
Yawa, to amma kawai sai a zo a yi ta yin wasu maganganun da ba su kenan ba, kuma shikenan kawai a bar yara. Kowa yana ganin zamaninsa in ya gama ya tafi shikenan ka bar yara kara zube, wanda kuma suna da amana, suna da haƙƙi a kanka.
Kara zube kawai.
Saboda haka gwamnatoci ya kamata su zamanto cewa suna kula da waɗannan abubuwa. Sannan maganar ilimin addini, Malam Abubakar, ana rena addini, kuma addini wallahi tallahi shine kaɗai da iya shirya da ɗan adam. Yawwa, saboda haka duk inda ka ji gwamnati tana maganar ilimi to ba na addini take magana ba. Wannan ilimi na duniyancin da ake yi wanda malami yana koyarwa ɗalibinsa yana ruga masa ashar, ba haka ake ba? Ina ce dai shine ilimin da duk gwamnatocin da za su wallahi in ka ji suna maganar ilimi ba maganar ilimin addini suke ba. To kuma babu abin da ke gyara ɗan adam kamar addini. Ko akwai?
Babu, babu.
Babu abin da zai gyara ɗan adam ya shirya shi ya saita shi kamar addini. To za ga a makarantun ma malaman addinin ba a ba su daraja ba. To sai a yaya. So kaga kenan dole a samu matsala.
Ya halaka.
Saboda haka an watsar da addini, wasu ma cewa suke ba ruwansu da addinin. To ba ruwanka da addini kam kai wani irin mutum ne? Ba ruwanka da addini. Ba ruwanka da addini ba. Abinda Allah ya tura manzanninsa nawa ya ambata a cikin Alƙur'ani, wasu ma ya ce bai ambace su ba.
Abin da ma dai Allah ya kawo su
Duk wannan ya tura su, kai ka zo kana cewa wannan abun wai kai ba ruwanka da shi. Kuma ta ya za a yi ka samu zaman lafiya? Kuma ta ya za a yi ka samu nutsuwa? Kuma ta ya za a yi ka samu kwanciyar hankali?
zai yi ba.
Saboda haka addinin nan shine ƙololuwar daraja, kuma shine abin da zai shiryar da ɗan adam, kuma shine zai ɗora ɗan adam, shi zai saita ɗan adam.
Mm.
Ko democracy day da ake yanzu misali, a ce maka yau democracy day ne, wataƙila gwamnatoci su fito da yaudara su ce limamai da fastoci su yi addu'a ko a coci-coci da masallatai.
Mm. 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 Da wuraren
To da lafuzan demokuraɗiyya za a yi in an zo addu'ar?
da addini ya yi.
A wai in an zo roƙon Allah lafuzan demokuraɗiyya za a gaya ma Allah ko lafuzan addini za a faɗa?
Ah, ba zai yi ba, rafin addini ne.
Lafuzan da Allah ya amfani da su kenan ko?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To.
To wani ya zo da demokradiyya ce shi ba ruwansa da addini. Ta ya za a iya ci nasara? Ba ƙarya ba ce kawai da yaudara? Ƙarya ce. Saboda haka matasan nan addini ne zai gyara su, kuma gwamnatoci su buɗe sana'o'i, kuma lalle su buɗe tarurruka wadda za a rinka wayar da kan matasa, don sakacin yana da yawa, ana ake samun matsaloli. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana daga ina?
Masu TV ne watakila.
Layin TV ne.
Su kasan Eh.
sauri. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina? To, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ke magana?
Ibrahim ne daga unguwar Kantau.
To Ibrahim, ka ɗan buɗe murya, muna jin ka.
Ok, to tambaya na ga malam shi ne, ana mutanen da ba musulmai ba, a misali musulunta su sun yi aure irin na addini, kuma suna da ƴaƴa.
Na'am.
Za su sake yin aure ne bayan sun musulunta, ko kuma dai wannan auren ya yi? Kuma wannan ƴaƴan nasu halattattu ne su?
Na'am.
Tambaya na ga malam.
Na'am.
To wannan kaga tambaya yake yi ma wasu, don ba kansa yake yi ma tambayar ba. Yana yi ma wasu tambaya ne ba shi.
Ne wataƙila shi ma sako aka bai.
Idan mutum ya musulunta, matarsa ta musulunta, shikenan sai su ci gaba da rayuwa. Saboda al-islamu ya jibbu ma qabla.
Na'am.
Musulunci ya yafe duk abin da ya wuce a baya. Kuma ƴaƴansu ba za a ce musu ba ƴaƴan abin nan ba ne, ƴaƴa ne na halal, za su gaje su, za su yi komai. Wuce gaba.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wuni.
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Ya Pindiga ne, kana magana da Sani Ibrahim mai caji Pindiga.
To mai caji, ka rage muryan rediyon ka.
To.
Ko ka matsa gefe can.
Daman na ma malam tambaya da kuma fatan alkhairi.
Muna godiya.
Madalla, nace muna jin daɗin bayanin da malam yake mana yau da kullum, muna ƙara shiyar da mu. Kuma Allah ya ƙara shirya da mu mun gaba ki ɗaya.
Allah ya shirya. Amin, amin, amin malam.
Yawwa, to wato bayanin da malam yake yi ni game da maganan kuɗin ruwan nan.
Na'am.
Yawwa, da yake mutum ya je karɓan kuɗi ana sai da kuɗi da kuɗi. Yanzu kamar mutum idan ya je POS ya je cire kuɗi suna ɗan cire caji, wannan babu laifi?
Na'am.
Na'am.
Ne tambayan.
To babu laifi.
Na gode.
Na'am.
Ai shi wannan baya cikin abin da ake ce masa riba. Ma'abota bincike cikin malamai, musamman na wannan zamani da bincike-binciken da suke da shi, suna ganin wannan ba riba ba ce. Saboda shi kuɗin aiki ka biya. Wato ka biya mutum aiki ne. Amma abin da ake magana shi ne ga naira ga nairarka, a saye ta ₦1 da kobo 50 misali. Wannan riba ce. Amma idan ka biya mai POS caji, network ɗin shi ma sayan sa yake.
Gaskiya ne.
Yawwa, network ɗin shi ma mai POS saya yayi. Don haka ba a kyauta ake ba. Kuma wannan kuɗin aiki aka biya. Wannan cajin baya cikin riba. Ba riba ba ce. Saboda haka kamar yadda ake sayan misali recharge card ta hanyar bashi. Misali za ka ci bashin recharge card na 200, amma in ka tashi biya za ka biya 210. To wannan goman kuɗin network ne, ba a ɗauke shi akan wani abu ne. Saboda kai idan za ka tashi daga gidanka ka je ka siyo katin a inda za ka siyo, wataƙila za ka hau acaɓan da ya fi wannan. Wannan ba matsala ba ce, malamai da yawa sun tafi akan cewa ba matsala ba ce, saboda haka wannan baya zamantowa riba. Amma kuɗi da kuɗi idan ba jinsin su ya saɓa ba, to ba a sayan su da fifiko. An gane? Yanzu misali za ka sayi dala da dala, to wannan dala da dala ba a sayan su da ƙari. Amma idan za ka sayi Dala da naira, to za su ci riba a kanka, kuma wannan riba ce ba riba ba ne. Yawwa, saboda kuɗi don jinsin su ya saba ya halatta a siya. Amma naira da naira da tsohuwa da sabuwa duk ɗaya suke, ba a ƙari a kansu. Wannan shine, don haka POS ba riba ba ce.
Na'am,
Wannan ya halatta mutane su yi, sai dai kawai abin da ake ba su shawara su rage Su rage cajin, kada ya zamanto cajin ya yi tsada.
Tsananta. Na'am.
Na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar ya fata yau ya ganin da kuke tsaron Muhammad Dokoro.
Muna godiya.
Sunana Usman Ibrahim makanikin mashin da kan daga fara kuma kafta na kafo dan gol.
Na'am.
Ana tambaya na ƙwaya ɗaya.
Na'am.
Hello. To Usman ya tafi, bari mu je akwai muna da wasu tambaya guda biyu a ƙasa, bari mu ɗauki guda ɗaya. Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, sunana Ibrahim ne daga Herwa Gana. Yace malam ina son ka tsakani da Allah ba don komai ba sai don Allah.
To na gode, ni ma ina ƙaunar shi saboda Allah.
Kuma yana maka fata alkhairi, Allah sa a gama lafiya, a rabu da iyaye lafiya, Allah sa aljanna ta zama makoma.
Amin, amin. Amin, ni ma ina masa fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya Allah. Yace yana da tambaya kamar haka, yace idan mutum yana da kuɗi baya so su lalace, sai ya sayi amfani ya ajiye, sai ya sayar daga baya kuma bayan ya yi tsada.
Na'am.
Yaya matsayin wannan? Sannan tambayarsa na biyu yake cewa maganar nafila ne wanda ake nafila da kafin sallar la'asar ɗin nan ana karanta Fatiha ne kaɗai ko har da sura?
Kamar yadda ya ambata cewa mutum yana da kuɗi, idan shawara za mu ba shi to kar ya sai amfani, kada ya sai kayan abinci ya sai wani abun da yana ganin saboda kada kuɗin za su lalace, so ya ajiye.
Na'am.
Amma na ma ya cire manufar cewa zai yi tsada ya sayar, domin yana daga cikin abin da yake sabbaba ma al'umma musifa. Nufin al'umma ta shiga wahala da wani abu. Na ji wani shekaran jiya yana magana a rediyo yana haɗa mutane da dan Allah masu kuɗi su daina sayan amfanin gona suna ajiyewa. Yace duk da cewa sun samu wata kamar fatawa ce cewa wai idan mutum ya siya da tsada, ya siya da sauƙi, lokacin da ayi tsada in ya zo shi kuma sai ya rage ya sayar. Duk wannan Dr. Yusuf Al-Qaradawi a littafin sa na Al-Halal ya ce duk tafiyar su ɗaya ne. Dukkan suna cikin la'ana ne ko. Saboda wanda ya siya ɗin ma da manufar wai in yayi tsada shi zai zo ya rage ya sayar. Ai yana ɗaya daga cikin wanda suka sa hannu kayan ya tsada. Domin rasa kaya a kasuwa shi yake sa a yi tsada. Kaya idan yana nan a barkate a kasuwa ba zai yi tsada ba. To duk sun saya su suka sa tsadar. Saboda haka shi musulunci yana kallon su a matsayin waɗanda sun sa hannu wajen su kawo ma al'umma tsada. Da haka dan ya zo yanzu yana rage ba zai fitar da shi ba. Kar ya ɗauka ma tausayi zai ji, wannan ba tausayi ba ne. Domin su suka sa tsadar. Kuma in kayan ya karye ya faɗi zai yi baƙin ciki. To baƙin cikinsa shi yasa aka la'ance shi. Saboda al'umma ta samu sauƙi yana jin haushi. Idan kuma kayan ya yi tsada to zai yi farin ciki duk da yayi rage. To wannan farin cikin al'umma ta shiga wahala din shi ma ya jawo masa la'anar. Saboda haka kada yayi wannan al'amari. Duk hanyar da take da shubuha akan neman kuɗi, kar ɗan adam ya shige ta. Wato babban abin tsoro da ake jiwa mutum shine ranar tafiya lahira. Duk wannan kuɗin da kake ta tanade tanade, idan ka zo ka mutu wallahi ba za a tura ka da su ba. Kuma hisabin su yana kanka. To dan me ɗan adam zai kitsa kansa akan abin da in an zo hisabi za a masa shi ko baya da rai, sannan kuma wani ne zai cinye kuɗin bayana. So ka yi abin da zai zamanto kada ka saka kanka cikin fitina. Yawa, don haka akwai abubuwa da ɗan adam zai yi na juya kuɗinsa, ba dole ba ne ka zo ka sayi. Kuma wataƙila ma kamar abin wani lokacin yakan zamanto kamar wata yar dabara ce, ana son a samu hanyar da za a bi sai a shigo. To duk abin da yake da shubuha ka nisance shi, saboda annabi ya ce faman waqa'a fi shubuhat faqad waqa'a fil haram. Wanda ya fada cikin shubuha to ya fada cikin haram ne dungurungun. Karra'iyar a haular hima, kamar mai kiwo ne yana kiwo a bakin iyakar gona. Yushaku an yarta'a fi, yayi kusa ya fada cikin gonar. Saboda haka daga ƙarshe da wuya ya bar gurin bai fada zunubi ba. To wannan shine, saboda haka duk abin da ya zama da shubuha dan adam ya nisance shi. Ban ga dalili ba da ka je ka siyo abin da kake da jin shubuha ce akwai la'ana a ciki, gara ka ajiye kuɗin a banki kawai, in ga dama ajiye su a haka.
Ko kuma ka samu wani amintacce ku rinka ku yi sharika, a rinka siyowa kaya ana sayarwa ana cin riba. Ya fi maka alheri da ka zo ka yi abun da ana ƙila wa ƙala.
Ya zama damuwa.
Yawa, ya zo ya zama maka damuwa a rayuwa.
Na'am.
Wannan kenan.
Sai maganan
Tambayarsa ta nafila, ni ban san ana nafila bayan la'asar ba sai.
a kafin la'asar.
Oke, kafin la'asar? Oke, nafila kafin la'asar ana yi.
Na'am.
Lalle ana yin raka'a biyu a ɗaya ruwayar mai Fatiha da sura.
Na'am.
Raka'ar farko, ta biyu ma haka. Sannan a sallame. Wani hadisin ya taƙaita akan wannan raka'a guda biyu. Wani ko ya ce har huɗu za a yi. Za ka yi biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Amma dukkan su masu da duk suna nan.
Amma dai Fatiha da sura Na'am. A gurguje kuma saboda lokacin nan ma na ga ya ƙare, akwai wata baiwar Allah ita ma kan sallah ɗin ne ɗaya tambayanta cewa ga matafiyi wanda ya tafiya yake ƙasaru zai iya yin walaha.
Na'am.
Sannan sai a tambayanta na biyu ta ce wanda ba musulmi ba zai iya yi wa musulmi kitso ko vice versa, wato shi ma ko musulmi wanda ba musulmi ba kitso.
A ita sallah ta nafila galibi matafiyi annabi dai baya barin shafa'i da wuturi in yayi tafiya.
Na'am.
Amma rawatib ana iya samun sauƙin su, amma su ma ba cewa aka yi karkai ba. Idan kana da lokaci kai su ba matsala, sallar walaha za ka iya yi.
Na'am. Na'am.
Wasu akan hanya ma suna tsayawa su yi walahar su sannan su ci gaba da tuƙi, babu wanda ya hana.
Ƙwarai. Na'am.
Inama kawai dama ana sauƙaƙa maka kai raka'a guda biyu ne saboda kai matafiyi ne. Ishin kuma cewa musulma ta ba da kanta ga wacce ba musulma ba ta mata kitso, gaskiya malamai da yawa sun tafi akan cewa wannan ba a so ba. Saboda shi musulmi jikinsa tsarkakakke ne kuma yana da girman daraja, don haka ba kowane ƙazami ne zai iya taɓa mishi kai ba. Saboda haka ana ganin in son samu ne musulma ta mata, wannan shi ne abin da ya fi dacewa. In son samu ne, ba samu ba kuma to wannan kuma
Amma ita ma musulma ita kuma za ta iya yi wanda ba musulma ba ba wani.
Ita kan ai ba abun nan ba ne, ai ba akasi ake nema ba.
Na'am. Na'am. Na'am, to Allah saka da alkhairi akramakallahu, dole za mu ja ne za mu shirin a wannan gaba saboda lokacin ya tuka ne. Muna muku godiya ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda aka sani a makon da ya gabata muka yi addu'a, malam ya addu'a dangane da dukkanin masu bukukuwa, musamman ɗan uwan mu abokin aikin mu kuma baban wannan gida Muhammad Hamidu Jajire ya ce a miƙa maka godiya ƙwarai da gaske, an yi biki lafiya kuma an watse lafiya.
To alhamdulillah.
Yana maka godiya da addu'a, yana yi wa kowa godiya.
To Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin ya Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Yanzu ga madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa akwatunan rediyo da talabijin ɗin ku, sunana Abubakar Yahaya da ke fatan za mu kasance lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.